Lantana yar baba. Lantana. Na ki yawon lantana daure yar baba. Lantana wata yarinya ce, lantana mai tarbiyya ce, lantana amma 'yar ƙauye ce, lantana kira nake dan Allah da za ki ji ni to da kin yo da ce. Lantana, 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 menene kike duba? Lantana, zan so a ce ki yo duba. Ki je makaranta, ilimin abun duba, ki je shi zai zama riba duba. In ban so talla ne abin yi ba, in ban ce tallan da kike ba kyau ba, amma rashin karatun ne ban so ba. Lantana, dama za ki ji me zance da ke, to da sai kin zaɓa lantana. Lantana, lantana yar ba. Lantana, lantana yar ba. Lantana.
Kaga, kar ka damu dan ka wuce ta gabana baka gaida ni ba. Ka wuce ta gabana baka gaida ni ba. Wannan ba komai ba ne, saboda duk lokacin da zaka wuce kana tsayawa mu gaisa da kai. Abu ɗaya dai na lura kamar akwai abin da ke damunka kuma da ban san ko menene ba.
Dole ne damuwa ta yi min yawa, domin akwai matsaloli da suke damuna da yawa. Ƙanwata ce take cikin wani matsananciyar lalura wanda mun ma rasa ta inda za mu ɓullo lamarin domin mu fuskanci matsalarta.
Inna lillahi. Komai zafi maganinsa Allah. Ka gane menene wannan abu da ke damunka haka, Ayuba? Bai kamata fa ka je ka ɗauki wata cuta ka sa wa kanka sakamakon tunani ba.
Wato baba dattijo, ƙanwata ce Saratu, tana tallan abinci. To a wajen tallan abincin ne ta haɗu da wani mara imani ya mata fyaɗe. Sai rabo ya gifta, ta samu juna biyu. Iyayenmu suka yi yunƙurin rufe asirin don kar asirin abin ya tono.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka haɗa aure da shi yaron da ya mata ciki. Har ta haifi yaron nan a gidansa. A wurin haihuwar ne ta haɗu da lalurar yoyon fitsari, wanda yanzu ta kai ta kawo ana ta yi mata magani amma abin babu sauƙi. Mun ma rasa ta ina zani.
Wannan labarin da ka bani ya yi kamanceceniya da labarin Lantana.
Lantana wata yarinya ce, lantana mai tarbiyya ce.
Wace ce Lantana, baba dattijo?
Lantana jika ce a gurin matata marigayiya.
To menene labarin Lantana, baba dattijo?
Labarin Lantana labari ne abin tausayi mai cike da abin alajabi da kuma darasi da ya kamata a ce kowane ɗan adam ya sani.
Lantana wata yarinya ce, Lantana mai tarbiyya ce, Lantana amma 'yar ƙauye.
Lantana, an fito yin sana'a ne?
Eh, na shirya.
Kai, Lantana. Shiga daga cikin ɗaki na, akwai turaren da nake sa a ran Juma'a ɗin nan. Ki ɗauka ki faffesa a jikin ki don ki tafi da ƙarami.
Lantana, zan so a ce ki yo duba, ki je makaranta, ilimin abun duba, in ki je shi zai zama riba duba, in ban so.
Ina? Zan tafi makaranta. Ki bani kuɗin sai bairo.
Amma ke dai yarinyar nan wallahi baki da tausayi. Kina kallon ƙanwarki ta ɗauki kaya ta fita neman mana abin rufin asiri. Kullum yarinyar nan tana hanya akan sana'a. Amma ke kullum ba ni, ba ni, ba ni, haba.
Inna, dan Allah ko ₦20 ne ki bani, an sace nawa ne, dole sai na sayi wani.
Haba, ga irin ta nan ba, daman me a cikin boko an ba satar ba? Ai ban da sata babu abin da yake cikin boko. Saboda haka ko sisi na ba zan baki ba. Kwandala ba zan baki ba, dai ga tsohon ki can, je ki wurin shi.
Kai, ki zo guri na da jakar uba. An gaya miki a san raina kike wannan karatun kaddararren karatun da rashin kunya? Ye?
Baba, wai ni in ban zo gurin ku na ce ku bani ba, ina kuke so in je a bani?
Ki tafi can gidan wanda ya sa kiki ki karatun boko. Ai kin san gidan da yake kuma yana gari.
Wallahi ni da zaki burge ni ma. Da kin haɗa ina ki ina ki gaba ki ɗaya kin koma can wajen shi. Da bakin ciki nake buɗe ido ga yarinyar nan a cikin wannan kayan.
Za ku ɗan ƙara min ne kafin ta fita da shi.
To na sai ka rushe ɗan jarin. To ka ƙara sana cikin kwanan mana, gashi na ina hanguwa daga nan.
A'a, bashi haka ma.
A ƙara sa ya ƙara maka. Ai ƙara ka ƙoshi malam.
Gurin kike kuka, ga inna can da baba a gida da ransu da lafiyarsu.
Ai ba sai ka rasa iyaye kaɗai kake kuka ba. Ba komai nake kuka ba sai takaicin yadda iyayena suka tsane ni kamar ba su suka haife ni ba.
To ai laifinki ne da kika fifita karatun boko fiye da komai. Da za ki haƙura ki ajiye karatun bokon nan, da kin ga za su daina kyararki.
Ba zan daina neman ilimi ba domin shine gishirin rayuwa. Burina a kullum shine in zama wani jigo da zan taimaka al'umma. Kuma burina ba zai cika ba sai na samu ilimi mai zurfi.
Taɓin jan, ai ko in haka ne baki fara kukan baƙin ciki ba. Sanin kanki ne baba tare zai aurar da mu. Kin ga ko burinki ba zai taɓa cika ba.
Ba na fatan yin aure ba tare da cikan burina ba ko samun madafar cikan burina. Ke ma ina so ki watsar da tallan nan da kike yi, ki nemi ilimi.
Taɓin jan, ban ga abin da zan tsinta a karatun boko ba. Ke ma da kika ga zaki iya, sai ki je ki ta yi, ni kin ga tafiya ta. Za ki daɗe kina kuka.
Lantana ta kamar mutum yayi girma, girma da hankali riba babba. Lantana, lantana.
Malama Bahija, an tashe ku ne?
Eh, mun tashi. Amma wasu ɗaliban ajin ba su fita ba, suna ciki suna kwafan notes. Mu kuma mun gama ne shi yasa muka fita.
Mu koma ne za ku shiga ajin yanzu?
Ba sai mun koma ba. Ai mun riga mun yi kwabarin jiya da safe. Wato mun kammala revision ɗin da muka yi na ayyuka da muka yi da ku na wannan talk time ɗin. So don haka shawarar da zan baku, sai ku dage da karatu, don na san an riga an kafe muku timetable na waye.
Amma kafe mana timetable.
Okay.
Ranar Litinin mai zuwa za mu fara jarabawa.
So shawarar da zan baku, zan daɗa baku akai. Kun ga tunda lokaci ya gabato. Kun fahimta? Sai ku dage da karatu saboda za ku tafi jami'a. Kun fahimta? Domin wa'ansu za su tafi gidan aure, wa'ansu kuma za su tafi jami'a. A jami'an nan ake samun likitoci, ake samun injiniyoyi, kin fahimta ko? Da kuma lauyoyi. Kuna ji ko? Idan kuka riƙe ilimi, kuka ba ilimi muhimmanci a rayuwanku, so za ku taimaki rayuwanku duk inda kuka tsinci kanku a kowanne irin hali. Saboda ilimin ƴa mace yana da matuƙar muhimmanci. Zan iya ce muku ilimin ƴa mace ya fi na ɗa namiji. Saboda na farko za ku taimaki kanku, kuma za ku taimaki wa'ansu, kuma sannan yaranku in sun taso za su taso cikin ilimi, saboda ku kuke zama da su ba mazaje.
Kin ga mamakin da nake. Kaman ba kwanan nan rigiman kawo Malam akan makarantar nan naki ba. Kin ga gashi kuma saura kaɗan ki gama.
Ai duk lokacin da na tuna cewa zan zama likita a rayuwata, sai in ji sanyi a raina.
Ni ko Bahijja, me yasa na ga kika dage kike nacin yin karatu saboda ki zama likita a rayuwarki?
Ina so in zama likita don in taimaka wa mata 'yan uwana. Don mafi yawancin asibitocinmu maza ne likitocin. Su suke duba mata mara lafiya don abin ya zo da lalura. Za ki ga namijin da ba muharraminki ba yana taɓa wani sashi a jikinki. Shi yasa kawai nake so in zama likita don in rage wannan matsalolin a cikin al'umma.
Gaskiya na ji daɗin jin haka daga gare ki Bahijja, don wannan kudirin nan naki. Da a ce mu matan duniya za mu ga irin abin da kike da niyya yin sa a karatun likita, da kowace mace za ta so ita ma ta ganta a cikin karatun likita, saboda abu ne mai muhimmanci a rayuwa kuma da addinin mu. To Allah ya miki albarka.
A'a, Bahijja ce?
Sannu kawo.
Yawwa sannu. Har an dawo daga makarantar? To Allah ya albarka. Allah ya taimaka. Hajar, ina agogon da na siya miki?
Agogon nan yana nan.
To, ki ba wa Bahijja domin ta dinga dubawa saboda lokacin makaranta.
Kuma fa gaskiya ne.
In ya so idan muka koma Zaria sai in sai miki sabo ko?
Ba komai. Wallahi zan bata mana ai daidai ne. Duk yanda ka ce ba za a wuce maganan ka ba. Kin ji ko Bahijja? Sai ki tuna mu anjima baki agogon. Kin sani da mantuwa.
Na gode kawo da irin hidimar nan da kuke min. Idan kuka koma birnin gaskiya zan yi kewa.
A'a, sai dai ki haƙuri. Koma birni ai ya zama dole.
Gashi in Allah ya da sati mai zuwa za mu koma saboda hutun ya ƙare. Insha Allah. Ina so zan ba wa malam waya ƙarama domin ko da wata buƙata ta tashi ki dinga karɓa kuna kira na kuna sanan mu. Kin gane? Allah da zan bashi da sabon layi da na siya sai a dinga amfani da ita a gida.
Daman ina so in siya biro ne, na tambayi su inna kuma ba su bani ba.
Kai kai kai. Bahijja kina, Bahijja, na gaya miki in kina da wata buƙata kar ki sake gaya su yaya. Ki sanar da ni, ni sai in miki. Maganar karatun ki babu batun ki gaya su yaya kina buƙatar wani abu. Kin gane? To ba na so. Me biro nawa ne biran?
₦20.
₦20? Bahijja, in gwa 500 ɗin nan. Kin ga sai ki sai baran inda wani abu da za ki amfani da shi.
Bayan sai ki sai guda uku sai ki ɓoye a ƙarƙashin inda kike kwanciya, ke kuma ki jefa a cikin jakanki, kin ji?
Canjin sai ki amfani da shi. Yawwa, duk da yake dai next week in Allah yadda za mu koma Zaria. Amin dan alfarma annabi. Amin. Hajar, bara in bar ku to.
To ba matsala.
To.
Haba, Lantana. Ai gaskiya dai ya kamata a duba wannan lamari. Ta ya za a ce da safe, da rana, da yamma, har da daddare kina wajen talla? Ya kamata dai ki taimaka ki dan samo mun dan lokaci a cikin lokutan ki in samu ina zuwa hira. Kin ga idan kika dan haƙura da tallan nan da yamma, kin ga ai kin samo mana lokacin hira ko? Ko ya kike gani? Sanda dawa.
Bahijja, an zo ki shiga min da kayan nan kafin na gama na shigo.
Bahijja. Lafiya na ganki da kayan talla, ina Lantana take?
Tana waje tana hira da saurayinta Tanimu.
Ai ke kenan. Sai dai kullum a zancen samarin wasu a bakinki. Amma ke tun da nake ban taɓa jin mutumin da ya ce yau yana son ki ba. Wannan bakin jini naki Bahijja, wannan bakin jini naki ban san inda kika samo shi ba.
Babu wani bakin jini Asabe. Wallahi babu wani bakin jini. Kawai muskilanci ne irin nata. Duk sadda kika ganta fuskan nan a martiki ko akan titi kika gamu da yarinyar nan, wallahi haka zaki ganta cidin cidin cidin, fuska a murtike kamar za ta kwarmata ihu. A wannan yanayi har wani saurayi zai ganta yi magana da ita?
To ina fa?
A'a, ko da gida ko kuwa mota, Lantana.
Ko da gida ko kuma mota, Lantana ban canza ki, zuciya gwata wazo ki ba ni taki.
Ko da gida ko kuma mota, a'a ni ma ban canza ka. Zuciya wata ka ce ka adana ta.
Oh, tuntuni jirgin soyayya na hauna lula, ba ni fushi in dai gaki ƙauna mun kulla. Lantana ke ce zaɓi na taho ƴar tagulla, ina nan akan baka na zan daina zubar ƙwalla. A zuciya ki taɓa ƙulla, zana ganki sai na sahula. Lantana, lantana tashi ki bar yin kuka. Wa ya taɓa ki faɗa mini kin ji masoyiya ta cikin raina.
Iye, kai ka fi kowa soyayya ko a gida kai na nuna. Ba ni guri sai na zauna kowa ya ji kai ne zaɓina. Kar ka ji wai in na zauna tuna kai ya zamto aikina. Ka duba faɗin ƙauyen nan kai na riƙe saka angona. Na kai wa iyaye kai sun ka ce na yau zaɓi. Kai rawa kai juyi an ƙwallanta na kai da can kofi. Zan kai ka gurin kakannina a can Madobi. Sannan na kira yayan babana na can Muri.
A ɗaura aure, mu sha shagali. Wanda ya nema ya samu, wa za ya godiya. Na saki koki na tarbiyya gare na baki batawa. Sai da ki faranta min da hakan da shi na sabawa. To me za ya sa in kamo hanyar da ba ta ɓullewa? Koko ne sake in riƙe icen da zai karyewa.
Kuma ni kiɗa na wasan yi wasawa. Wanda ke siya mini sarƙa in sa domin na haskawa. Gyara zama sarki a gurin Lantana san kowa. Ƙara wuta don kawace su baka dawowa. Kai na riƙe matan bana kam ba abin cewa. Rinsa idan ka kar ka haɗe da wata 'yar kwalli kaje.
A ko da gida ko ko mota, Lantana ban yada ke. Ko da gida ko ko mota, Lantana ban canza ki. Zuciya gwata wazo ki ba ni taki.
Ko da gida ko ko mota, a'a